وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da shiga sabuwar shekara ta addinin Musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 4 ga watan 1, shekara ta 1448, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Mafiya yawan mutane ba san an shiga wannan sabuwar shekara mai albarka ba. Babu shakka, a shekarar hijira, shekara sabuwa, ba wai tashi ne daga wannan shekara zuwa wannan shekaran kawai ba, ba ƙirge ne na lissafi kawai ba, ya fi ƙarfin haka. Ibada ce mai zaman kanta. Wannan watan da muke gani, wannan watanni, tafiyan wata na sama, mafi yawan ibadanmu an ƙulla da wannan tafiyan wata, ba tafiyar rana ba. Da rana da wata duka Allah ya yi su, kuma duka ana lissafi da su, amma abin da aka fi kulawa shine lissafin rana bai cika shigowa na addini kai tsaye ba, amma lissafin wata yana shigowa addini kai tsaye. Misali, ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci shine azumi. Azumi ba a yi shi sai a cikin watan Ramadan. Watan Ramadan ɗin nan shine Allah yake cewa: "Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum shahra falyasumhu." Kenan ba za ka yi azumi a cikin January ko February ko March ko April ba, dole ne sai a cikin watan azumin Ramadan. Wannan watan Ramadan ɗin da Allah ya ambace shi kaɗai tilo a cikin Alkur'ani, tafiyan shi wata, tafiyan wata ne yake amfani da shi. Aikin haji an ƙulla mana shi ne da tafiyan wata. Don haka Allah maɗaukin sarki ke cewa: "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj." Tun daga watan Shawwal aka shiga aikin haji, Zulqida da Zulhijja. Kaga ashe watannin nan guda uku duka ana magana ne da tafiyan wata, ba maganan tafiyan rana ba. Allah maɗaukin sarki ya sanya idda na mace wacce ba ta jini saboda ƙanƙantanta ko saboda girmanta, ta wuce lokacin yin jini ko kuma bata kai lokacin yin al'ada ba, aka sanya mata da wata za ta yi. Allah maɗaukin sarki yana ce mana haka nan iddar wacce ta wanda aka mutu aka batta: "Wallazina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara." Wannan arba'ata ashhur ɗin, wata 4 da kwana 10 nan, ba lissafi za ka yi da tafiyar rana ba, tafiya a lissafi ake yi da tafiyan wata. Saboda haka wacce kuma maganan idda, wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasata ashhur wallahi lam yahidna. Wa'annan mutane waɗanda za su yi, wanda suke fama da wannan al'amari, to yana fa ana samu ne cewa lallai iddan nan da za su yi, ko na wafati ne ko na shika ne, to dole ne da watan sama ake yi, in dai ba da jinin al'ada za ta yi ba. Kuma ko da jinin al'adan ne, za ta gane cewa jinin al'adan ne yana zuwa mata ne da lissafin watanninmu na sama. Haka nan kuma zakka, uwa uba zakka. Kuskure ne mutum yake ba ya ce zakkan shi da lissafin tafiyar rana, saboda a cikin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "La zakata fi malin hatta yahula alaihi al-hawl." Haulan al-hawl ba yiwuwa sai da watannin nan da Allah ya ambace su guda 12 a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah yake cewa: "Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atu hurum." Wannan watanni guda 12 su ne in sun cika. Don haka idan mutum yana cire zakkan shi a cikin watan Ramadan, To ba zai cire zakkan shi ba sai in watan Ramadan ya zo. Haka nan wanda yake cire a Shawwal, haka nan wanda yake cire a Al-Muharram, haka nan wanda yake cire a ciki. Saboda haka haulanul haul, saboda akwai bambanci tsakanin tafiyar rana da kuma tafiya na wata. Wata yana gajiyawa akan rana da wajen kwana 11. Saboda haka idan aka sami shekara 100 a cikin tafiyan rana, to ana samun ƙarin shekara 3 a ƙirganmu na wata. Saboda haka idan ka shekara 100, in ka ce an haife ka a 1900, saboda haka yanzu ka shekara 100 ne, to sai ka ƙara shekara 3 kuma. Saboda haka kana da ƙarin shekara 3. Don haka idan ka shekara 300, to kana da ƙarin shekara 9. Wannan haka yanzu a cikin Alƙur'ani, a cikin labarin mutanen kogo. Yan uwa masu albarka, babu shakka wannan lissafi ba wai haka kawai aka yi shi ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsara mana shi ne ba don komai ba. To yanzu shekara ta shuɗe, ka zauna ka yi lissafi, menene Allah yake buƙata a wajenka wanda baka yi ba don ka tuba? Menene wanda aka ce kar ka yi ka aikata don ka tuba wa Allah maɗaukakin sarki? Sannan kuma ka tace zuciyarka ka shigo wannan sabuwar shekara, me kake niyan ka yi a cikin wannan shekara na alkhairi? Ba maganan ka shekara 60, 80, 90 za ka zo ka yi murnan ka shekara kaza ba. Ma'ana kana murnan ka kusa ka shiga kabari kenan. Domin duk mutumin da ya shekara 80 yana tafiya duk inda yake so ya sa ɗaya fara, to ya kusa kaiwa wannan wurin. Saboda haka shekarun nan da Allah ya ba mu su, ba ya ba mu su ne kawai mu yi alfahari mu yi komai ba. A'a, Allah zai mana hisabi a kansu tun daga ranar da aka haife ka aka fara rubuta maka laifi ko kuma lada. Allah zai tambaye ka wannan har zuwa ranar da Allah ya karɓi ranka. Kenan ba abun wasa ba ne. Saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ribanci abin da ya rage na kwanakinmu, mu tubo zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah. Dama ce muka samu mu yawaita da'a, mu yawaita biyayya ga Allah maɗaukin sarki. Sallolin nan ka shirya cewa to bara dai sallah a cikin jama'a ta yi ta wuce ni, amma bana bi iznillahi ta'ala zan tsaya in gani sai na yi kwana 40 takabiratul ihram ba ta wuce ni ba. Wallahi idan ka kwana 40 takabiratul ihram ba ta wuce ka ba, naman ka ya haramta ga wuta. Saboda haka kuma wannan ba zai yi ba sai idan ka tsaya ka himmatu sosai. Fursa ce na yin azumi. Ga azumi yanzu, wancan ya wuce, amma yanzu ga azumi da ya tunkaro mu. Wannan shine azumin Tasu'a da Ashura. Azumi ne wanda yake ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya buga mishi tambari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iktanim kamsan qabla khamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su zo su same ka. Shababuka qabla haramika, ka ribanci ƙuruciyarka kafin tsufanka ya zo. Wasihatika qabla saqamika, ka ribanci lafiyarka kafin rashin lafiyarka ya zo. Wa ginaka qabla faqirka, haka nan ka ribanci akwai samunka da wadatarka kafin talauci ya riske maka, domin da walil hal min al mahal. Saboda haka idan muka ga irin wannan sai farin ciki ya kama mu, domin tunda hali ɗaya baya dawwama, hali ɗaya baya dawwama. Ashe wannan masifar da muke ciki a wannan yanki da wannan nahiya tamu ba za ta dawwama ba. Idan abin yayi tsanani to sauƙi ya zo, inna ma al usri yusra. Saboda haka insha Allah ta'ala kar mu ɗebe ƙauna, bi iznillahi ta'ala za a samu sauƙi a wannan nahiya tamu, amma sai mun tsaya mu ma mun gyara. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja abin da ke ga mutane sai sun canja abin da ke kansu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake bayyana mana cewa wa faragika qabla shughulika, haka nan ka ribaci lokacin da baka da abin yi kafin lokacin abubuwa su zo su gundule maka. Ka ribaci lokacin da kake da dama a lokacin da dama za ta zo ta kubuce maka. Ka yi amfani da damar da Allah ya baka. In Allah ya baka arziki, yi amfani da arzikin wajen yin aikin alkhairi. In Allah ya baka lafiya, yi amfani da lafiyan wajen yin aikin alkhairi. In Allah ya baka ‘ya'ya, yi amfani da wannan ‘ya'yan wajen dasa musu alkhairi a cikin zukatansu, domin su ne sadaqatul jariya naka bayan mutuwarka.
Don duk ibadar da suka yi, Allah zai baka ladan kuma zai ba su ladan. Saboda haka yana daga ciki. Saboda haka in Allah ya baka mulki, kai amfani da mulkin wajen gudanar da adalci da kuma gudanar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, domin wannan shine ribar da zaka ci ranar gobe kiyama. Sa'annan kuma da rayuwarka kafin mutuwarka, wannan kan ba a magana. Duk lokacin da mutum yake raye, wanda ke raye da shi ake yi, amma wanda ya mutu ba a komai da shi. Kuma mutuwarka ba za ta ƙara wa duniya komai ko ta rage wa duniya komai ba. A ran da ka mutu ana ƙoƙarin jana'izanka, a lokacin wata take aihuwa, a lokacin wani yake aure, a lokacin wani yake saduwa da matarsa, a lokacin babu abin da zai tsaya, a lokacin ake naɗa wani ya zama shugaban wani wuri, wani yanki. Saboda haka ba abin da zai tsaya. Abin da zai tsaya shine ayyukanka, illa min salasin: sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salih yad'u lahu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da digadigan mu a wannan kwanaki da suke zuwa. Insha Allah, ina jin ranar Laraba da Alhamis su ne shine azumin Tasu'a da Ashura. Asalin azumin na Ashura ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutanen Madina, sai ya ga mutanen Yahudawa suna azumin Ashura, sai ya ce: "Ma haza? Menene wannan?" Qalu: "Hadha yawmun salih, hadha yawmun najallahu bani Isra'ila min aduwwihim fasamahu Musa." Suka ce wannan rana ne ingantacciya a wurinmu, domin ranar da Allah ya tsirar da Banu Isra'ila kenan daga wajen Fir'auna. Don haka Annabi Musa yake azumin shi saboda murnan Allah ya ceci Banu Isra'ila ta hannunsa. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: "Fa ana haqqu bi Musa minkum, ni na fi cancanta da Musa a kanku." Don haka manzon Allah sai faƙara ya zo, sai manzon Allah sama yawma Ashura, ya yi azumin ranar Ashura. Faƙala: "Ahtasibu yawma Ashura, ahtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qablahu." Azumin ranar kawai, manzon Allah ya ce, ina kwaɗayin Allah maɗaukin sarki kankare maka shekarar ta wuce, zunubanka duka su wuce. Azumin rana ɗaya, an banda al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka musu wannan gatan. Ka duba azumin ranar Arfa, ya kankare maka shekarar ta shuɗe, ya kankare maka shekarar da za a shiga. Wannan na Ashura ya kankare maka shekarar ta shuɗe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La in baqitu ila qabil la usumanna tasi." In Allah ya kai ni baɗi irin wannan lokaci, bi iznillahi zan azumci 9, sannan azanci 10. Ni isa saboda khaliful yahud, mukhalafawa, musabawa Yahudawa a dukkan abubuwan da suke yi. Yan uwa masu albarka, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya nuna mana shekarun baɗin baɗaɗa muna masu lafiya da imani, muna masu bautawa Allah kamar yadda Allah yake so. Muna roƙon Allah, marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya, Allah maɗaukin sarki ya kankare musu zunubansu da wannan ciwo da suka yi. Akwai shehin malami Sheikh Mustapha, ɗan babban limamin masallacin nan na farko, Sheikh Muhammadu Giri, yana na kwance a nan Garkuwa, ba shi da lafiya ƙwarai da gaske. Mu sa shi cikin addu'o'inmu, sannan wanda yake da lokaci, in ya samu lokaci ya je ya gaishe shi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Akwai Malam Isa a Darkake, wanda shi ma ya daɗe yana ta fama da rashin lafiya, shi ma muna fama Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya. Kamar yadda kuka ji, akwai Alhaji Bashir Balakan Kamba, wanda mun je mun duba shi, shi ma yana fama da rashin lafiya, ya goce a cikin gidansa, zaka ya karye a kafa. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya. Akwai mutane da dama da waɗanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Akwai wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Akwai halin da muke ciki na wannan ƙasa, kar mu yadda mu sake ba ma addu'a, kar mu ce Allah ba karɓan addu'ar mu. Banda wawa ba wanda zai ce Allah ba karɓan addu'a. Allah yana karɓa addu'ar, da ba karɓa addu'ar da Najeriya ba ta nan yanzu. A halin da ake ciki da irin bala'in da ake saka wa Najeriya, wallahi da Allah ba karɓan addu'a da ba mu san inda muke ba. So muna da yaƙinin Allah yana karɓa, sai dai ba dole ba ne ya karɓa maka a yanda kai kake tunani. Wannan Annabi Musa ne ya yi addu'a da shi da Annabi Harun cewa Allah ya halakar da Fir'auna. Allah da ya gaya masa daga fauka saba samawa: "Laqad ujibat da'watukuma," an amsa muku addu'arku.
Amma malaman tarihi suka ce sai da Fir'auna ya ƙara shekara 40. Kai kana so kana yin addu'a yanzu yanzu nan a karɓa maka, a maka abin da kake so. Ana karɓa, amma ba ka sani ta ina Allah yake sarrafawa. Yanzu wannan da ya faɗi ya karye, kun san da me zai same shi? Sai Allah ya takaita mishi akan karaya a ƙafa. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi yasa shi mumini duk abin da ya same shi sai ya ce alhamdulillah, baya taɓa cewa na kuna jin wani karin magana da ake mana asibiti, in an ce a jiki kace da sauƙi, ya ce ba sauƙin Hausa ba ko ma'ana ba sauƙin musulmi ba, saboda musulmi ko yaya duk irin ciwon da ka same ni kace mishi a jiki, zai ce maka da sauƙi, saboda yana la'akari cewa waninsa yana nema ya zama kamar shi, amma shi bai samu wannan ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis, aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shugaba. Kai ka shirya muguwa, ka balla wannan abin kai wannan yaro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الشهور والأعوام مواقيت للعبادات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، استقبلنا عاما جديدا، عاما هجريا جديدا، وهو ليس مجرد انتقال زمني، بل هو تذكير لنا بارتباط عبادتنا بالشهور والأعوام. فالله تعالى جعل رمضان شهرا مخصوصا للصيام، فقال عز من قائل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. وجعل الحج في أشهر معلومات، فقال سبحانه: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وجعل العدة مرتبطة بالشهور، قال سبحانه وتعالى: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. وقال أيضا في سورة الطلاق: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. وكذلك المطلقة والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. وجعل الزكاة مرتبطة بالحول، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا زكاة في مال حتى يحول عليه الحول. رواه مسلم. فارتباط العبادات بالعام الهجري يذكرنا أمورا الأيام، ومرور الأيام ليس مجرد حساب، بل هو عبادة ومحاسبة. قال سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. فلنحاسب أنفسنا على ما مضى ولنستعد بما بقي، فإن العمر قصير. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل لنا من مواسم الطاعات ما يطهر القلوب ويزكي النفوس. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أيها المسلمون العباد، عباد الله، العام الهجري الجديد فرصة للتوبة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى، وفرصة للإكثار من الطاعات من صلاة وصيام وزكاة وحج، وفرصة لصلة الأرحام، وفرصة لصلة الأرحام والإحسان إلى الناس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. فلنغتنم أعمارنا قبل أن تنقضي آجالنا، ولنستعد للقاء الله بالعمل الصالح، وله فضل عظيم. عباد الله، صيام يوم عاشوراء من السنن المؤكدة التي ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم، وفضله عظيم. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم مدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. عباد الله، أن النبي صلى الله عليه وسلم صام، قال: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. الأفضل أن يصوم يوم التاسع والعاشر معا، تاسوعاء وعاشوراء، لما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. صيام عاشوراء سنة مؤكدة يكفر الله به ذنوب السنة الماضية. اللهم اجعل هذا العام عام خير وبركة على المسلمين جميعا. اللهم اجعل هذا العام عام حقن الدماء وصون الأعراض. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقي ووفقنا لما تحب وترضى. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين وسلموا تسليما. وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت.
اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لوالدينا ولعلمائنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.